Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Burtaniya. Muke gabatar muku da labaran duniya wacce ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Da farko ga muhimman kanin labaran. An zargi ɗan tsohon shugaban ƙasar Gini da matarsa da bautar da wata yarinya. Karon motoci da ke ɗauke da man fetur a garin Zin ya hallaka mutane da dukiyoyi. Ƙasashen Afirka uku ba za su goyi bayan Amurka ba domin ta ba su taimako. Akwai damar kawo sauyi a tarihin zirin Koriya, inji Pompeo. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. An zargi ɗan tsohon shugaban ƙasar Gini da matarsa da bautar da wata yarinya. Hukumomin jihar Texas sun yi wa Ahmad Sekou Toure, ɗan tsohon shugaban ƙasar Gini, da matarsa ɗaurin talala, saboda zarginsu da ake da bautar da wata yarinya da suka tilasta mata da lura da 'ya'yansu tun tana da shekaru 5 har zuwa yanzu da take da shekaru 16, ba tare da biyan ta ko ƙwandala ba, ko kuma barinta ta je makaranta. Wata shari'ar da ake yi a Texas da ta shafi ɗan tsohon shugaban ƙasar marigayi Ahmad Sekou Toure ta jawo hankali akan batun safarar bil'adama domin tilasta musu yin aikin bauta. An yi wa Muhammad Toure mai shekaru 57 da matarsa Denise Cross Toure, ita ma mai shekaru 57, ɗaurin talala, suna jiran shari'a bisa zargin kawo wata yarinya mai shekaru 5 daga ƙasar Gini suna tilasta mata yin ayyukan gida ba tare da biyan ta ba, kuma tana kula musu da yara tsawon shekaru 16. Idan kotu ta yanke musu hukuncin bautarwa, za su iya fuskantar ɗaurin shekaru 20. Ma'auratan da kotu ta ƙwace fasfot nasu sun musanta zargin da ake musu. Sun ce mahaifin yarinyar ne ba su ita su rene ta tare da 'ya'yansu. Ma'aikatar shari'a ta faɗa a cikin wata sanarwa cewa iyalan Toure sun kawo wata yarinya daga wani ƙauyen ƙasar Gini a shekarar 2000 zuwa gidansu da ke Southlake a Texas, inda ta yi aiki a matsayin yarinyar gida da kuma mai rainon yara da suka kai biyar, kuma tana fara aiki daga ƙarfe 6:30 na safe har yaran su yi bacci. Ta faɗa wa jami'ai cewa ba a taɓa biyan ta ba, ba a sa ta a makaranta ba, kuma ba a taɓa kai ta asibiti ba, sai dai duka kawai take sha da belt ko kuma wayar lantarki tare da cin zarafinta ta hanyoyi da dama idan Cross Toure ba ta gamsu ba da aikinta. A jihar Taraba kuma a Najeriya, an samu karon motoci da ke ɗauke da man fetur a garin Zing ya hallaka mutane da dukiyoyi. Rahotanni daga jihar Taraba, arewa maso gabashin Najeriya, na cewa mutane da dama ne suka rasa rayukansu sakamakon wani mummunan hatsarin tankokin man fetur da ta afku a garin Zing. Rahotanni dai sun nuna cewa wasu tankokin man fetur guda biyu ne suka kama da wuta a garin na Zing sakamakon matsalar rashin birki, lamarin da ya jawo asarar rayuka da dama, baya ga ƙona motoci, babura da kuma shaguna da ke bakin hanya. Kuma hatsarin ya faru ne a yayin da ake cikin ganiyar kasuwar garin, kamar yadda wasu shaidun gani da ido suka tabbatar. Al'umman gari dai sun yi ƙoƙarin kashe wutar, to amma haƙarsu bata cimma ruwa ba, kasancewar babu 'yan kwana-kwana ko kuma motar kashe gobara, a cewar wani mutum wanda ya tsallake rijiya da baya. To sai dai kuma yayin da ake haɗa hancin alƙaluma waɗanda lamarin ya rutsa da su, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da mutuwar mutane takwas, baicin waɗanda aka garzaya da su asibiti. Kakakin ya ce birkin motar tankar man fetur da ke tafiya ne ya tsinke, lamarin da ya sa ta buga wata mota da ita ma tana ɗauke da man fetur da ke gefen hanya a tsaye. Nan take gobara ta tashi inda akwai cunkoson mutane da ke hada-hadar kasuwanci a kasuwar. Nan wutar ta tashi ta ƙone mutane da motoci da shaguna.
'Yan sanda na ci gaba da tattara bayanai da kuma sanin adadin waɗanda suka rasa rayukansu da kuma suka jikkata. Ƙasashen Afirka uku ba za su goyi bayan Amurka ba domin ta ba su taimako. Ta'allaka ba da taimako ga ƙasashen masu tasowa da irin goyon baya da suke baiwa Amurka, da jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Nikki Haley ta yi, ya sa wasu ƙasashe uku suka sake jaddada matsayinsu na ƙin goyon bayan Amurka saboda taimakon da ta ba su. Wasu ƙasashe uku a Afirka da ba su goyi bayan Amurka a duk ƙuri'ar da ake kaɗawa a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce suna kan bakansu, ko da kuwa rashin goyawa Amurka baya zai yi dalilin yanke taimako da Amurka take musu. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Nikki Haley, ta yi barazanar yanke taimako da Amurka take baiwa ƙasashen ne a cikin wata sanarwa a makon da ya gabata biyo bayan rahoton shekara da Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka ta fitar a kan yadda ƙasashe ke kaɗa ƙuri'u a Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai damar kawo sauyi a tarihin zirin Koriya, inji Pompeo, yayin da Shugaban Amurka Donald Trump da na Koriya ta Arewa Kim Jong-un ke shirin ganawa. Sabon Sakataren Harkokin Wajen Amurka Mike Pompeo ya ce gwamnatinsu za ta sa ido ta tabbatar an cimma nasara ta dindindin. Sabon Sakataren Harkokin Wajen Amurka Mike Pompeo ya ce akwai wata gagarumar damar kawo sauyi a tarihin a zirin Koriya, yayin da Shugaba Donald Trump ke shirin ganawa da Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Pompeo ya ce gwamnatin Trump ba za ta maimaita kurakuran da ta tafka a baya ba, ya ƙara da cewa ana zuba ido sosai. Ya ce sun fahimmantu wurin cimma nasara ta dindindin ta wargaza shirin makaman ƙare dangi na Koriya ta Arewa, za mu yi haka nan ba da ɓata lokaci ba. Trump ya kai ziyararsa ta farko zuwa Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka a jiya Laraba domin gudanar da bikin rantsar da sabon sakataren. Duka-duka dai labaran kenan a yau, wacce ni Zainab Abdullahi Raji na karanto. Drumbeat News muryar Birtaniya ta gabatar muku, muke ce da ku ku kasance da mu lafiya.